الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فنعود إلى قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. في الآية التي تليها فأولئك هم الظالمون، وفي ثالثتها فأولئك هم الفاسقون. هل هذه أوصاف لموصوف واحد أو لموصوفين متعددين؟ قولان للعلماء. بعضهم قال إن الكافر ظالم لقوله تعالى: والكافرون هم الظالمون، وفاسق لقوله تعالى: وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، أي كفروا. وبعضهم قال يكون كافرا في ثلاثة أحوال. أولا، إذا اعتقد جواز الحكم بغير ما أنزل الله فقال هذا جائز، يجوز لنا أن نحكم بالقوانين الوضعية، يجوز لنا أن نحكم بخلاف حكم الله تعالى. إذا قال ذلك واعتقد ذلك في قلبه فهو كافر، لقوله تعالى: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ثانيا، إذا اعتقد أن حكم غير الله تعالى مثل حكم الله تعالى فلك الخيار، وإما أن تحكم بما أنزل الله وإما أن تحكم بغير ما أنزل الله، فالذي يعتقد ذلك كافر. ثالثا، إذا اعتقد أن حكم غير الله تعالى أحسن وأنسب للعباد من حكم الله تعالى، وهذا كذلك كافر، بدليل قوله تعالى: ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ويكون ظالما إذا اعتقد أن حكم الله تعالى أحسن الأحكام وأنفع للعباد والبلاد، وأنه الواجب تطبيقه، ولكنه حمله الحقد والحقد للمحكوم عليه حتى حكم عليه بغير ما أمر الله، فهذا ظالم لنفسه غير كافر. ويكون فاسقا إذا اعتقد مثل ما ثبت، أي أن حكم الله تعالى هو أحسن الأحكام وهو الصالح للعباد والبلاد، وأنه الواجب تطبيقه، ولكنه حكم بغير ما أنزل الله لهوى في نفسه أو لرشوة يتعاطاها يأخذها من صاحبها، فهذا فاسق فسقا أصغر غير خارج من الملة. وهذه الأقوال في المسألة ما الإجابة. Ya ‘yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai girma a farkon suratul Hujurat: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu, kar ku gabatar da magana ko aiki, bayna yaday Allahi wa rasulihi, kafin Allah, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada ku ce haramun ba Allah ne ya haramta ba, ba manzon sallallahu alaihi wa sallam. Kada ku ce wajibi abin da wajibcinsa bai tabbata ba a qur'anance ko a hadisance. Kar ku ce ayi bayan ba Allah da manzon ne suka ce ayi ba. Kar ku ce an hana cikin abin da ba Allah da manzon ne suka ce an hana ba. Shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Wattaqullah, ku tsoraci Ubangiji, ku kiyayi azabarsa. Inna Allaha sami'un alim. Lalle Ubangiji ta'ala mai ji ne dangane da maganganunku, masani ne dangane da abin da ke ƙunshi a cikin zukatanku kafin ku furta da baka. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ibn Abi Mulaika, ya ce Abdullahi ibn Zubair ya ba su labarin cewa waɗansu mahaya cikin kabilar Banu Tamim sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da suka zo suka karɓi musulunci, suka tashi komawa garin su, sai ake tunanin wa zai shugabance su, wa za a naɗa musu amir ko sarki a gare su. Sai Abubakar Siddiq ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallam: amir al-Qaqa ibn Ma'bad, a shugabantar musu da Qaqa ibn Ma'bad mana. Sai Umar dan Khattab ya ce: a'a, amir al-Aqra ibn Habis, a shugabantar musu da al-Aqra ibn Habis. Wanda Umar dan Khattab ya kawo shawara kishiyar ta sayyidina Abubakar Siddiq. Nan take sai sayyidina Abubakar ce da Umar: ba abin da yasa ka kawo wannan magana sai dan ka saba wa zakira. Umar dan Khattab ya mayar masa da martani cewa ni ba so nake in saba maka ba. Abdullahi bin Zubair yake fata maraya, sai suka ci gaba da husuma da mutuwa tsakankanin su juna har muryar su ta ɗaukaka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Ubangiji da Allah ya musu tsawa da wannan aya, su da sauran mummunai ila yawmil qiyama: ya ayyuhallazina amanu La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Abin da kai Abubakar ba ka da ta cewa kan cewa wani za a nada, kai ma Umar ba ka da hurumi akan cewa wani za a nada. Idan kun yi haka kun yi shishigi gaba ga Allah, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan ya zanto ba da shawarar nada wani mutum an hana Abubakar da Umar, wanda su ne khairul umma ba'da nabiyha, kada su ce su saurara su ji mai manzon Allah zai ce. Ina ga wanda ya kirkiro wata ibada, ya kirkiro wani abu cikin addini sai a zo a yi. Ina ga wanda ya kago wani hukunci ya wajabtawa kansa ko ya wajabtawa mutane, ko ya sauke shi akan ko ya sauke shi akan sauran mutane, yaya za a ce masa? Wannan shine sanadiyar saukar aya. Sai su zanto ka ce a gare su, ka ce akan dukkan mummune har ya zuwa tashin kiyama. Abdullahi dan Abbas an ruwaito magana daga gare shi a cikin littafin Ibn Jarir Tabari na tafsiri dangane da fassara wannan aya la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ce ma'anarta la taqulu khilafa al-kitabi was sunnah, kada ku kuskura ku faɗi wata magana kishiyar alqur'ani, kishiyar ingantaccen hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ku faɗa ya zanto kun bi bayan abin da Qur'ani ya ce ku ce ne, abin da duk za ku faɗa ya zanto kun bi sawayen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ba ra'ayin ku ko son zuciyar ku ko kawai cikin addini ba. Daga nan Ibn Jarir Tabari ya sake ruwaito magana daga Mujahid ibn Jabr, wanda almajirin Abdullahi dan Abbas ne, da ya zo fassara wannan aya abin da yake la taftatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi shay'in hatta yaqdiyahu Allah ala lisani. Kar ku ce za ku bai wa Allah shawarar kaza ko manzon Allah shawarar kaza har sai Allah ya zartar da hukunci akan hakan manzon. Kar ku ce ayi kaza ko a bar kaza. Kar ku ce za ku ba da fatawa cikin addini sai abin da Allah yake, sai abin da manzon Allah yake. Al-Imam Ibn Kathir da ya zo tafsirin ayar ya ce abin da ayar take nufi la tusri'u fil ashiya qabla, ku daina gaggawa, ku daina hanzari da azurfafi cikin waɗansu al'amura tun kafin Allah ya ce da ku ko manzon Allah. Bal kunu taba'an lahu fi jami'il umur, ku zanto masu biye ga Allah, biye ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin dukkanin lamurra. Abin da yake na wajibi ko mustahabi ko makaruhi ko haram, abin da yake na komai da komai kada ku ce za ku yi sona ku sai abin da Allah ya ce. Wa qala al-allama Jamaluddin al-Qasimi, babban malamin nan Jamaluddin al-Qasimi a ƙasar Sham ya faɗa cikin tafsirin sa Mahasin at-Ta'wil, ya ce abin da ayar take nufi la ta'jalu bi qada'i amrin fi hurubikum aw dinikum, kar ku ce za ku zartar da wani abu ko cikin yaƙe-yaƙe da za ku fita, ko cikin addini wajen aiwatar da wata ibada ko sunnanta wani abu, qabla an yaqdi Allahu lakum fihi wa rasuluhu, tun kafin Allah da manzon sa su zartar da hukunci akai. Dai idan kun ce za ku wani abu kafin Allah da manzon su ce, fa taqadu bi khilafi amri Allah wa rasulihi, sai ko kun yi hukunci wanda ba shi Allah ke so ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke so. Ya ikuwa ku kalli wannan aya, ku kalli hadisin da ne maka kwalliya da shi na bayan da shi, ku kalli maganar Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai, ku kalli maganar Mujahid cikin tabi'ai, ku kalli maganar al-Imam Ibn Kathir cikin tafsirin sa wajen fassara ayar wanda tsakanin su da sahabbai ko tabi'ai kusan shekaru 600 tsakani. Ku kalli maganar Jamaluddin Al-Qasimi wanda ke tsakanin su da Ibn Kathir din shi ma kusan shekaru 600 ko 100 shi ma kusan shekaru 600 ko 700 tsakani. Ku kalli wannan abin da ke tsakanin su, amma ku ga yadda maganganun suka zanto da juna. Bambancin gari da launin fata bai sa sun canja ba, duk sun tafi akan tsari ɗaya. To wannan ita ce ka'ida ta ilimi ga dukkan mutumin da yake son ya tsotsi ilimi a matsotsarsa ta gari, ya kwankwaɗe shi a mabubbuga gyararriya littafin Allah, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maganganun salaf magabata na gari. Ya yan uwa, wannan aya da ire-irenta da abin da yake fassara ta na ingantattun hadisai karɓaɓɓu da maganganun magabata shugabanni a cikin wannan al'umma na bayyana mana a sarari cewa bai halatta ba ga wani musulmi ya zartar da hukunci cikin waɗansu hukunce-hukunce ko a kai ko ga waninsa, ba sai in ya sami hujja cikin abin da Allah ya ko manzon Allah ya. Ba daidai ba ne bai gabatar da magana ko aiki kafin Allah ko manzon su ce. Ba daidai ba ne ba ya kudurce wata aqida a cikin zuciyarsa ya riƙe ta a matsayin addini da zai bauta wa Allah da shi, ko ya aiwatar da wata ibada, ko ya zartar da wani hukunci akan mutane. Dole sai in ya bi haka ta hanyar hasken Alqur'ani mai girma, ta hanyar hasken hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Musulunci tsabagen biyayya ne, biyayya ga Allah, biyayya ga manzon sallallahu alaihi wa sallam. Tafiya ne a bayan umarni da hannun da Allah yayi ko manzon sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da kage ba, ba tare da kirkira ba, Ba tare da aiki da son zuciya ko zace-zace ba. Ubangiji ta'ala ya yi tsawa ga bayansa mummunai wajen yin magana da ba su da ilimi a kai ko aikin da ba su da hujja a kai. Yace da kowane ɗaya daga cikin mu da zai karanta Qur'ani ko a karanta masa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka yadda ka bibici abin da baka da ilimi a kai. Malamai suka ce karka ce na sani alhalin baka sani ba, karka ce na gani alhalin baka gani ba, karka ce na fahimta alhalin baka gane ba, karka ce na ji alhalin baka ji ba. Karka yadda ka zartar da wani abu wanda baka da ilimi a kansa. Ji da gani da zuciya dukkan su ababen tambaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah ce man yadman li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu al-janna. Dukkan wanda ya tsare mun abin da ke tsakanin mukamukansa guda biyu, mukamukin sama da na ƙasa, ya tsare mun abin da ke tsakanin kafafunsa guda biyu, kafar dama da ta hagu, to ni kuma zan ba shi lamunin shiga aljanna. Duk wanda ya bani lamunin zai kiyaye abin da ke tsakanin mukamukin sama da na ƙasa, zai kiyaye abin da ke tsakanin kafar dama da ta hagu, to ni kuma na ba shi lamuni, na ba shi tabbas zai samu shiga aljanna ranar tashin kiyama. Malamai suka ce kiyaye abin da ke tsakanin mukamukin sama da ƙasa shine kiyaye harshe. Kar ka furta magana bisa ga jahilci, bisa ga son zuciya, bisa ga zato, bisa ga tsammani, sai bisa ga hasken ilimi. Kar ka yi magana da Allah ya haramta maka ta bid'a ko shirka ko kafirci ko giba ko shiga cikin haƙƙin mutane. Ka aiwatar da harshenka cikin abin da Allah yake so, cikin abin da manzon sa yake so. Malamai suka ce tsare abin da ke tsakanin kafafu guda biyu shine mutum ya kiyaye farjinsa, ya kiyaye gabansa, babu zina, babu mukaddimatun zina. To idan mutum yayi wannan, Ubangiji ta'ala zai kiyaye masa aljanna. Amma da Allah kai zai ba shi damuni game da aljanna. Ya yi uwa, mu kalli wannan aya ta inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mu kalli wannan hadisi na man yazmalli ma bayna lihiyhi wa ma bayna rijlayhi amma lahu aljanna. Kallon su da duban su, duba na nasuwa, duba na karatu da ɗaukar izina, zai bayyana mana matsayin harshe da hatsarin harshe. Idan mutum ya kasance yana yawan sakinsa ba tare da ya masa linzami ba, ba tare da ya masa da baibayi da karnaki ba, ya saki harshe a cikin addinin Allah, ya faɗi abin da ya ga dama, ya shigar da wanda ya so, ya fitar da wanda ya so, ya saki harshen sa akan bayan Allah, ya aibata duk wanda ya ga dama, cikin abin da yake da dalili ko baya da dalili, cikin abin da yake da shubha ko baya da shubha, cikin abin da yake da tawili ko baya da tawili, kawai ya saki harshen sa ya ta ido. Wannan abin yana da matuƙar haɗari. Ya yi uwa musulmi, wata irin hamada ta sharri ta kunno kai a cikin mu. Mun samu mabiya ta farkin khawarij da mabiya ta farkin rafida ɗan shi'a, irin waɗanda suke sakin kalmar kafirci akan dukkan wanda ya saba wa tsarin su, ya bi tafarkin da ba wanda suka zaba ba. Mun samu waɗansu matasa masu aƙidar kafirta dukkan wanda yake hukunci, sarki ne a masarautarsa, hakimi ne cikin hakimai, ko chairman ne na local government, ko gwamna ne, ko ɗan majalisa ta ƙasa ko ta jiha, suka ce ƙarƙashin hukumar da ba ta aiwatar da dokar Allah. Yana daga cikin aqidar su kafirta dukkan wanda yake aiki ƙarƙashin hukumar a ma'aikatar ilimi, kiwon lafiya, ma'aikatar shari'a, ma'aikatar ƙasa da tafiyo, ma'aikatar ayyuka, ma'aikatar tattali, ma'aikatar dukkan wata ma'aikata ta hukuma da mutum ke aiki a ƙarƙashin ta, suna ganin shi kafiri ne tun da dai hukumar ba a kafa ta akan asasin Allah ya ce manzon Allah ya ce. Yana daga cikin aqidar su kafirta dukkan wani alƙali, kafirta dukkan wani lauya a dukkan wata ƙasa da ba ta aiwatar da shari'ar musulunci. Yana daga cikin aqidar su haramta yin ilimin zamani, yin karatun boko a kowane mataki daga cikin matakansa, tun daga firamare har sakandare, ballan za a ce ka je makaranta ta gaba da sakandare. Suna ganin ma wanda ya ba da fatawar halaccin wannan to shi kansa kafiri. Yana daga cikin aqidar su wajabta hijira akan dukkan wanda yake zaune a garin da ba a shari'a, to ya fita bayan gari ya yanki dajin Allah shi da ire-iren su, su yi masallaci, su samar wa kansa amir, su kafa gwamnati, su kafa tuta, su sanya wa garin daula ta musulunci, su wajabta wa yin hijira zuwa garin ga dukkan wanda ba su ba, wanda kuma yake yin hijirar to ya kafirta. Hujjojinsu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul fasiqun, da ire-iren waɗannan ayoyi da makamantansu. Ya yan uwa, dan ba da amsa game da irin wannan tunani da wannan aqida muke cewa na farko dai aiki da shari'ar Allah wajibi ne, wajibi ne akan bayi, ba wani musulmi guda biyu da suke saɓani akan haka. Aiwatar da dokar Allah akan mutane abu ne da yake tilas, kuma wajibi ne kowa ya ansa kiran Allah, tun da wannan ita ce alama ta imani, shine adireshi na musulunci.
Shine sababi na shiga aljanna. Inna ma kana qaulul mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ubangiji ya ce faɗin mummunai lokacin da duk aka kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah dai ya musu hukunci, Allah ya zartar da hukunci a tsakaninsu, manzon sai zartar da hukunci a tsakaninsu, ba su da wani faɗi fa sai su ce sami'na wa ata'na, mun ji ko mun yi biyayya. Allah ya irin waɗannan su ne masu rabauta, Allah ya sa mu cikin su. Dan haka matsalar aiwatar da dokar Allah a ban kasa, wannan babu saɓani akan wajibcinta da tilastinta akan dukkan wanda yake riya cewa shi musulmi ne. Abu na biyu, ya uwa, kafirta wanda bai yi aiki da dokar Allah ba, wannan ma al'amari ne da yake buƙatar a samu sharuɗa da malamai suka gindaya, a samu kaucewar abin da ake kira almawane, abu ne da yake buƙatar karatu da lallabe magana filla filla, abu ne da yake buƙatar bibitar maganganun magabata, magabata na cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, dan ko ba komai sun fi kowa fahimtar addini. Sun rayu da annabi su sahabbai shekaru 13 Makka da shekaru 10 Madina, sun ga yadda ya aiwatar da musulunci, ko ka ce suka aiwatar tare da shi a aikace. Aikin su da maganganun su fassara ne na ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Bayan annabi ya bar su, an samu abin da ke kira khilafatu nubuwa, halifanci irin wanda aka gudanar da mulki akan tsarin annabta har shekaru 30 ana implementing din shari'ar musulunci. A sai maganganun waɗancan mutane su ne haske mai kore duhu wajen fahimtar menene shari'ar musulunci. Ba son zuciyarka ba, ba gajeruwar fahimtarka ba, ba daƙilewar kwakwalwarka ko tawa ba, komawa zuwa maganganun su su da suka aiwatar da shari'ar musuluncin a aikace shekaru 30 bayan annabi ya bar duniya. In an haɗa da shekarunsa shekaru 23 ga 30, 50 da wani abu, duk wannan aiwatar da shari'a ne a aikace. A sai maganganun su suke mabuga na fahimtar shari'a. Dan saboda haka wajibi ne kafin ka kafirta mutum ka tabbatar da hujja akan sa. Dan Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Dukkan wanda ya saba manzon Allah baitin shari'a ta bayyana a gare shi, hakan sa cewa baitin shari'a ta bayyana a gare shi, a ce mutumin da shari'ar bata bayyana a gare shi ba saboda jahilcinsa, saboda ƙarancin iliminsa, saboda ƙarancin bincikensa, shari'ar bata bayyana a gare shi ba sai ya kauce mata ba don yana kinta ba, sai dan ya jahilce ta, wannan baya shiga ƙarƙashin wannan aya. Amma wanda shari'a ta bayyana a gare shi, ya san ta, ya kauce mata, yana mai zabar tafarkin da ya shata wa kansa akan tafarkin Allah, to wannan shine nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ubangiji baya ambatan mutane ya ce musu batattu har sai in ya bayyana musu abin da za su ji tsoron sa, sun ji sun fahimta kuma suka ki jin tsoron nashi, to sai ya ce musu batattu. Amma kafin bayani ya kai gare su, kafin ilimi ya isi gare su, Allah ba zai ambace su suna batattu ba hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Dan adam na iya yin abu cikin ayyuka, ya aikata aikin da mai shi zai iya kafirta idan yayi, ya faɗi maganar da mai wannan magana na iya kafirta idan yayi, ya kudurce aqidar da mai irin wannan aqida a cikin zuci yana iya kafirta idan ya kudurce ta, amma sai ya kasance shi karan kansa bai kafirta ba, imma saboda kasancewar an tilasta shi. Wanda aka tilasta shi ya aikata aikin kafirci, ya faɗi kalma ta kafirci, to kaga wannan baka cewa ya kafirta, tunda Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Allah ce dukkan wanda ya kafirta da Allah bayan imaninsa, mutum ya kafirce da Allah bayan imaninsa, to sakamakon ƙarshe na ayar ya hau kansa, wannan fushin Allah ya hau kansa, azaba mai girma ta hau kansa. Amma sai Allah ya yi gaskiya kafin ya kawo hukunci, ya ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na tsara imani, amma an tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci, ya aikata aiki na kafirci, amma zuciyarsa na natsa da imani, abin da gaban suka aiwatar zuciyarsa ba ta so, to wannan bai kafirta ba, ko da aikin na kafirci, ko da maganar ta kafirci. Walakin man sharha bil kufri sadran, wanda ko zuciyarsa ta haka ya zabo wannan abin a matsayin aqida addini, to wannan su ne fushin Allah zai hau kansu, su ne azaba mai girma za ta hau kansu. Allah ta zalika bi annahu mustahabbul hayat ad-dunya ala al-akhirah, dan sun fifita rayuwa ta duniya akan ta lahira. To kaga wanda aka tilasta shi baya zama kafiri ko da ya kalmar kafirci. Na biyu, mutum na iya yiwa tunaninsa ya kulle, Harshen sa ya furta abin da a zuci baya tunaninsa, tuntuban harshe, subin da baka, ba da niyya ba. Wannan koda ya faɗi kalmar kafirci a irin wannan yanayi baya zama kafiri. Dan hadisin mutumin nan da yake da dabba yana cikin sahara, dabba ta kuɓuce ya neme ta ya rasa, da abincin da abincin na kan dabbar, ya dai tsammani ya zauna yana zaman jiran mutuwa, dan sai ga dabbar ta zo, dan saboda tsabar farin ciki da ya ganta ya riƙe ragamarta akalar da kuma sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Yace ya Ubangiji, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Saboda farin ciki sai ya kuskure, so yake ce Allahumma anta rabbi wa ana abduk, fa akhta min shiddatil farah. Kuskuren nan da ya fito da baka ya faɗi kalmar da gashi zahirin ta kafirci ne, domin duk wanda ya ce Allah Allah shine bawan shi kuma shine ubangijin, to kaga ai kafirci ne. To amma tun da ya faɗa da baka ba da niyya ba, wannan baya zama kafirci. Haka mutum na iya faɗan kalma ta kafirci bisa ga jahilci, rashin sani, kamar hadisin mutumin nan da ya umarni a kona gawarsa, yana ganin idan an kona gawarsa Allah ba zai iya tashin sa ba, kona gawarsa zai sa Allah ba zai masa azaba ba ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki yayi umarni da gawar ta tashi, ya tambaye shi me yasa kai wannan, yace ya Ubangiji jin tsoron azabar ka. Karshe manzo Allah ya ba da labarin an gafarta masa, uzurin sa shine jahilci, amma wannan aqida ta ce sai inkarin kudura, wanda inkarin kudura kuma kafirci ne, amma saboda jahilcin sa Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, riwayar Abu Hurairah. Duk da cewa uzuri da jahilci abin da yake buƙatar magana filla filla, wanda wannan haɗuwa ta yau ba zai iya ɗaukar nauyin ba. Dan haka ne yayin uwa, duk wanda zai zartar da hukunci akan wani cikin mutane ya ce wani kafiri, to ya kamata ya lura da ababe guda biyu da ya kamata ya yi izina da su, kowanne yana da hadari game da su. Abu na farko, kar ya je ya fada cikin yi wa Allah ƙarya. Yi wa Allah ƙarya cikin hukuncin, yan hukuncin ba kafirci ba ne kace kafirci. Yi wa Allah ƙarya cikin wanda kake ba da hukuncin, in mutumin ba kafiri ba ne kace kace masa kafiri. Kai ƙarya rufi biyu, ƙarya wajen hukunci, ƙarya wajen almahkumu alaihi. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya kiyaye shi, domin Allah ya ce waɗanda suke kirkirar ƙarya su ne waɗanda ba sa imani da lahira. Inna ma yafarka kadban alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Wanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba su suke kirkirar ƙarya game da hukuncin Allah, suke kirkirar ƙarya cikin addinin Allah. Kaga na tabbatar zaka ji tsoron fadawa cikin wannan. Abu na biyu, ka ji tsoron fadawa cikin abin da zaka jefa dan uwanka da shi. Domin manzo Allah ya ce dukkan wanda ya ce dan uwansa kafiri, idan kalmar ta je ta ga sauran sauka akan su, sai ta dawo kanka kai da ka faɗa ta faɗa ka kai ne ka zama kafiri. A sai ya zama dole kenan mutum ya kiyaye yaya zan yi tabbatar da hukunci akan wani. Sannan ya uwa, waɗannan ayoyi guda uku, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Galiban su mukan ɗauki ƙarshen ne inda shi muke so mu ji, ko in ce su masu hujja da su suka riƙe ƙarshen ne inda suke so su ji. Inda zaka ce karanto mun ayoyin a jere kowace daga farkonta, kafin ka jefa ulaika humul kafirun, kafin ka jefa ulaika humuz zalimun, kafin ka jefa ulaika humul fasiqun, kila ba zai iya kawo su ba. Amma ya riƙe daidai waɗannan gaba da yake so ya yi amfani da ita ta zanto kwari da bakan harbinsa ga dukkan wanda ya saba wa aqidarsa, ta zanto maki da zai jefi dukkan wanda ya saba wa tsarin. Sai ya kasance wannan wurin kawai ya kiyaye, baya bibitar abin da yake kafin ayoyi. Waɗannan ayoyi guda uku da suke bin juna cikin suratul ma'ida, malamai sun yi saɓani a kansu. Shin fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humuz zalimuna, fa ulaika humul fasiqun, sifofin nan gaba ɗaya suna magana ne akan jinsin mutane ɗaya, ko kuma alkafiruna daban, azzalimuna daban, alfasiquna daban? Duk inda zaka ji maganganun ma da malaman tafsiri guda biyu ne. Akwai wanda suke ɗaukar cewa ayar tana magana ne akan jinsin mutane guda ɗaya, su ne kafirai din, su ne zalimai din, su ne fasikai. Domin wanda ya hukunci ba da hukuncin Allah ba ya zama kafir, to kuma zalunci kuma kafirci ne tunda Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun, fasikanci ma kuma kafirci ne tunda Allah ya ce wa man ladina fasaqu bima wa hum nar fasaqu bima ana kafaru fa fasaqa an amr rabbih. Shine Ubangiji ta ala ce illa iblis aba wa takbara wa kana min al-kafirin. Kana min al-kafirin yani fa fasaqa an amr rabbih, kaga zama dai kenan kafirci ne kenan. Haka wadansu malaman tafsiri suka ce. Wadansu malaman tafsiri suka ce a'a, hukuncin yana canjawa. Akwai lokacin da mutum zai hukunci ba da dokar Allah ba ya zama kafiri, akwai lokacin da zai zama azzalimi, akwai lokacin da zai zama fasiki. Hukunce hukuncen suna canjawa ne da canjawar kimar yin hukunci din karanta shine wa a wani yanayi ya hukuncin dan ya zama kafiri ko ya zama fasiki ko ya zama azzalimi. Ga maganganun su suka ce idan mutum ya kudurta cewa dokan nan da ba ta Allah ba ya halatta a aiki da ita, kalmar ya halatta a aiki da ita kawai idan mutum ya kudurce wannan a zuci to ya zama kafiri. Domin dukkan dokar da ba ta Allah ba ka ce halal ne yin aiki da ita, to wannan kafirci.
Dan Allah sai afa hukumul jahili yake bugo hukuncin jahiliya mutane ke nema. Hukuncin jahiliya shine dukkan hukuncin da ba na Allah ba ya zama hukuncin jahiliya, sawa'un an yi shi a da ko a yau ko za a yi shi gobe da jibi, sunansa hukumul jahiliya, matuƙar bai sami mabubbuga cikin ayoyin Alqur'ani ko hadisi da ke ba. Na biyu, idan mutum ya kudurce a cikin zuciyarsa hukuncin da ba na Allah din ba sai dai yake da na Allah, ba wanda ya ƙone. Da haka kana da zaɓi ko kai wannan ko kai wannan, duk dai in ka dama kai aiki da constitution, in ka dama kai aiki da Alqur'ani, matsayin su ɗaya. Wanda duk ya kudurce wannan a cikin zuciyarsa, ko shakka babu ya kafarta. Na uku, idan mutum ya kudurce cewa hukuncin nan da ba na Allah ba, dokan nan da ba ta Allah ba, ta fi ta Allah dacewa, saboda zamanin da ake ciki bai dace da ayoyin Alqur'ani da hadisi ba. Suka tsara wa suka yi tunani shine ya dace da mutane. Dokar Allah ta zama doka irin ta 'yan mazan jiya, ba ta dace da yau ba, ballantana gobe da jibi. Dukkan mutumin da ya kudurta wannan a cikin zuciyarsa ya kafarta. To kaga waɗannan su ne halaye guda uku da suke sa mutum ya yi aiki da ba dokar Allah ba kuma ya zanto ya kafarta. Ayar fa ulaika humul kafirun tana magana akan waɗannan nau'ika ne na mutane. Daga nan sai fa ulaika humuz zalimun. Yau mutum ke zama azzalimi? Malamai suka ce idan mutum ya kudurce a cikin birnin zuciyarsa cewa dokar Allah ta fi kowace irin doka kyau, dokar Allah ta fi kowace doka amfani, hukunce hukuncen Allah, shari'ar Allah su suka fi dacewa da kowane gari da kowace ƙasa, amma kai sai ya aiki da hukuncin da ba na Allah ɗin ba, in ma dan kiyayya ga wanda zai wa hukuncin, son zuciya ya ɗauke shi ya masa hukunci da ba na Allah ba tunda yana kinsa, to wannan ya zama azzalimi, ya zama mai aiki na kabira daga cikin kaba'ir, ba za ka ce ya kafarta ba, tunda yana kudurce fifikon dokar Allah a cikin zuciyarsa sama da dokar da ya aiki da ita. A nan ya zo mummuni mai zulmi, mummuni mai sabo, sawa'un alkali ne shi, lauya ne shi, gwamna ne shi, sarki ne, shugaban kasa ne, minista ne, magidanci ne, mai unguwa ne, dagaci ne, ko ma wane ne, tun da dai ya kudurta hukuncin Allah shi ne mafi fifiko a cikin zuciyarsa, amma kan zuciyarsa ne sa ya aiki da wancan, to a nan ya zama azzalimi. Yau kuma yake zama fasiki? Suka ce mutumin da ya kudurce cewa dokar Allah ita tafi, shari'ar Allah ita ce mafi dacewa, a shari'ar Allah ita ce mafi dacewa a shar'anci bayi da ita, a yi musu hukunci da ita, amma saboda karɓar rashawa sai ya aiki da kishiyar dokar Allah dan ya karɓar rashawa saboda maslaharsa. A zuci inda za ka tambaye shi wata doka ta fi, sai ce ta Allah. To wannan ya zama fasiki, wancan ya zama azzalimi, wannan kuma ya zama fasiki. To kaga dukkan su azzalimi din da fasiki din, wato kenan ba su zama kafirai ba. Waɗannan maganganu su da mutum zai iya fahimta idan ya duba littattafai na tafsiri, tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, tafsirin Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi, da sauran tafsirai na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ta hanyar haka da ake fahimtar nassoshi na shari'a ba ta son zuciya ba. Dan haka aqidar kafirta wanda suke aikin gwamnati ko wanda suke karatun boko ko waɗanda suke wato ainihin masu mulki haka kawai ba tare da rarrabewa irin wannan rarrabewar da suke akan hasken ilimi ba, aqida ce mummuna, ta samo asali tun tale-tale daga khawarij. Khawarij waɗanda suke kafirta mutum da yayi aikin zunubi kawai suke shi kafiri ne kuma zai dawoma a cikin wutar jahannama. Ta samo asali daga wani ɓangare na shi'anci wanda su khiyarul umma ma suka kafirta su ne sahabbai. To wanda ya kafirta sahabi kam ai wanda ba sahabi min babu aula ma ya karɓi kalmar kafirci a hannunsa. Da haka duk wanda yake wannan yana raya irin waɗancan matattun aƙidu ne waɗanda ba mai raya su sai mai sanya fita farki irin nasu. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allahumma hayyi lana min amrina rashada, Allahumma hayyi lana min amrina rashada, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وقوموا الى صلاتكم.